Ƙasar mu nufina kiblar mu, ina muka dosa, ina muka dosa, ina muka dosa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Gane Mini Hanya, wadda ke nazari kan al'amuran da suka shafi siyasa, tattalin arziki, tsaro da kuma zamantakewar al'umma. Shirin namu na yau ya yi duba ne dangane da matsaloli ko irin tarnaƙin da ake fama da shi game da hukunce-hukuncen shari'o'in da alƙalan kotunan ƙasar ne ke yankewa, wadda ke kunshe da zargin gaza aiwatar da hukuncin bisa adalci, ciki har da tasirin danowar 'yan siyasa da cin hanci da rashawa, sai kuma amfani da ƙarfin dukiya ko kuma kujerar mulki wajen ƙwace nasara ko rufe gaskiyar wadda aka fi ƙarfi. Manyan shari'o'in da suka fi ɗaukar hankali dai su ne na fitattun mutane ko kuma 'yan siyasar da suka sha kaye a kujerun matakin mukaman da suka tsaya takara. Duk da wasu na zargin mahukuntan sun fi mai da hankali kan yanke hukunci ko ɗaure mutanen da laifinsu bai taka kara ba balle ya karya, fiye da na wasu jigajigan mutanen da suka riƙi manyan mukaman gwamnati ko wasu hukumomi. Ga misali dai, akan zartar da hukuncin ɗauri ko tara ga ɓarawon da ya saci kaza ko kuma akuya, amma kori ƙarar wadda ake zargi da satar miliyoyin naira. Ko da dai mahukuntan na bayyana hujjojin da aka binciko a matsayin abin da ke tabbatar da korar ƙararrakin, kana da batun rashin samun takamaiman shaidun da za su tabbatar da an aikata laifin. Abin da demokaradiyya ta tanadar shine kowanne ɓangare ya yi aikinsa. Hukumar zaɓe ta gudanar da zaɓe ta kuma ayyana waɗanda suka yi nasara. Su kuma waɗanda ba su gamsu da wannan sakamako ba, demokaradiyya ta ba su damar cewa su kai ƙara kotu. Ita kuma kotu ta saurari ƙara ta kuma yanke hukunci. Lalle akwai buƙatar alƙalai su ƙara tuna matsayinsu na wakilan al'umma wurin wanzar da adalci da gaskiya, ta fannin ƙoƙarin tabbatar da cewa ba yi amfani da dabarun lauyoyi wurin dannewa masu gaskiya haƙƙinsu ba. Har ila yau, ita ma hukumar zaɓen ƙasar nan ta tashi tsaye wurin tabbatar da yadda take gudanar da al'amuranta domin rage afkuwar kurakurai a ɓangaren zabukan da ake gudanarwa. Kusan za a iya cewa an daɗe ɓangaren shari'ar ƙasar nan bai samu yabo irin na 'yan kwanakin nan ba, sakamakon shari'un da kotun kolin ƙasar ta yi kan zabukan jihohin Kano na tabbatar da nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kano, da kuma sauran jihohin da gwamnonin suka shigar da ƙara. Sai dai duk da wannan ci gaban da ake gani ɓangaren shari'ar ya samu, al'umma na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da cewa har yanzu akwai gyara, domin kuwa akwai shari'o'in da ba a kwatanta adalcin.
Gaskiya wata ana yankewa akan bisa adalci da tsari, wata kuma ba a yankewa akan tsari. Saboda menene mutum ya je ka tura shi abu, ka je ka saka ya yi abu ya laifi, ka kama shi da laifi da hujja, sannan a zo a ce za a kai wajen kotu ta yanke masa hukunci, kuma daga kare wasu zai su biya kuɗi su ce wannan hukuncin ba haka yake ba, saboda shi iya da uwa a gindin murhu, kawai a ƙyale ya je ya ci gararin gabansa. Gwamnati ta zuba musu idanu ta ƙyale su. Amma kamar yadda wannan hukunci da ake yankewa ne yanzu, kamar especially gwamnonin da aka yanke hukunci, alhamdulillah yayi daidai dai, abu ya daidai, yayi tsari. Muna addu'a kuma Allah Ubangiji ya tabbatar da alƙalanmu akan garin gaskiya, duk abin da za su aiwatar, su aiwatar da cikin adalci.
Idan baka da ƙarfi kai dai a ƙasar nan dai baka da katabus, ko kai ne da gaskiya akan iya danne ka a bawa mai kuɗi gaskiya. Ga gaskiyar ana gani, amma sai a danne ka saboda baka da kuɗi. Wasu kuma ba ruwansu da abin duniya, ba ruwansu da kuɗi ko wani wannan, gaskiya suke fitowa su bayyana su. In aka ga gaskiya ka ta yawa yanzu a Najeriya, sai a nema kai ma a bi a hallaka ko da kana isa duk gabaki ɗaya lamarin ba a cewa ko.
To amma abin da ake so su jan ra'ayin mutane har abin ya tsawo. Kawai idan abubuwan da suka faru, kawai mutum lokaci ɗaya alƙali an kawo masa magana ya ɗauki ya bincika ta sosai, kawai ya yanke hukunci. Adalcin da zai riƙa da za su riƙa yi kenan. Amma suna yin adalci daga ƙarshe, amma kuma abin sai an wahalar da shari'a, an wahal da mutane a nan, a nan, a nan. To tun da sun san sirrin abu kuma sun san ka'idar abin da za su iya yanke hukunci, ai bai kamata a ce su riƙa jan lokaci ba. Mu abin da muke buƙata, in dai adalci ake so a riƙa wa jama'a, duk wanda ya zo da maganarsa ɗaya, wannan ma ya zo da tasa, to sai a duba a ga wanda ne tafi dacewa a yanke hukunci kawai akan.
Haka kuma sun bayyana matakin da suke ganin ya kamata a ɗauka muddin dai ana so a riƙa aiwatar da adalci a cikin hukunce-hukuncen da kotunan ke zartarwa.
Gaskiya Hanya ɗaya za a daƙile ɓangaren rashawa da cin hanci. In dai aka daƙile wannan, to dole ma kowa idan ya bi kan gaskiya, ba iya alƙalai ba ma, har mu sauran jama'a gabaki ɗaya.
Alƙalai da farko babban abin da ake nuna musu abin duniya, to su riƙa cewa su riƙa kamanta gaskiya dan Allah za su abin nan ba wani jan lokaci, kowa izo da ra'ayinsa, in suka bincika suka ga ba gaskiya ba ne, su ɗauko mai gaskiya su bashi gaskiya.
To gaskiya wannan gwamnati ya kamata a ce ta ɗan dinga tsokaci a kansu, ta dinga ɗan gargaɗa su, su dinga bisa adalci, sanda dai da alkalai da kusan gwamnati ma dai duk kusan rum da taya za a ce, amma gaskiya ta ɗan dinga gargaɗa su yadda suke ɗan adalci ne, su ɗan daɗa tayi, sai ɗan daɗa ƙara performing akan yadda abin da suke ba su fi baya gaskiya.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Su ma wasu daga cikin 'yan siyasar da muka zanta da su dangane da wannan batu cewa suka yi lallai an samu 'yanci, yayin da wasu kuma ke cewa ba za su tabbatar da hakan ba har sai an sake gudanar da zaɓe a nan gaba.
Talakawan Najeriya ne suka nuna za su yi bore idan ba a tabbatar da gaskiya dimokuraɗiyya a Najeriya ba. Wannan ai ba gwaninta ba ce, wannan abu ne wanda yake daman iya nan a constitution na ƙasa, a constitution na duniya ma gaba ɗaya. Idan mutum ya zo ya ci zaɓe a bashi, idan ba a bashi ba, ba adalci ba, an aka je kotu ba a tabbatar ma da zaɓensa ba. Mu abin da muke so a kafa adalci a Najeriya, domin yanzu Najeriya tana buƙatar bakanikai iri-iri. Najeriya yanzu na farko tana buƙatar zaman lafiya. Najeriya abu na biyu tana buƙatar a sa adalci a Najeriya, domin magana ta gaskiya 'yan ƙasa suna cikin wahala, suna cikin haƙuba. To dole ne idan ana son ƙasar ta samu zaman lafiya sai an sa adalci. In ka ci zaɓe a baka, in ka tsaya zaɓe 'yan ƙasa ba su zaɓe ka ba a bai wannan ya ci. Wannan shine adalci ga kotuna da za su yi. Ni farko gaskiya abin da ya sa ba zan ce har yanzu na gamsu da hukunci da aka yi ba, domin yanzu ga wata sabuwa an zo ana cewa za a kama waɗansu jigajigai a jam'iyyar PDP.
A jam'iyyar PDP ko a ƙasa?
A'a, a jam'iyyar PDP. Duk wanda ake cewa za a kama ɗin nan, za a kama su ana zargin su da wani laifi, duk yan PDP ne. Yanzu ka duba su Lamido a Najeriya, idan ka duba ba inda ba a san shi ba. Yau a za a ce ma an kama wannan, an kama wannan, to ai kaga ba adalci ba ne. Amma muna roƙon kotuna su zo su yi adalci, domin yanzu ana musu kyakkyawan zato da za su yi adalci. Ba za mu yarda da har an yi wa jam'iyyun adawa adalci ba ko kuma an yi adalci, sai idan hukunci ya samu an sake yin zaɓe, an bai jam'iyyun adawa dama, ka ci zaɓen ka, an nuna wanda ya ci zaɓe talaka ne zaɓe, shine za mu yarda da an yi adalci.
Da yardar Allah muna sa rai za a ci gaba da tafiya a irin wannan abubuwan da ya kamata, domin hakan shine zai bawa al'umma damar ci gaba da fitowa su zaɓi mutumin da ya cancanta su zaɓe shi ko da ba shi da jam'iyya, musamman yadda ta bawa ɓangaren shari'a dama ta wanzar da abin da ya kamata a zartar. Al'ummar Najeriya suna cikin farin ciki, al'ummar arewacin Najeriya suna farin ciki, musamman mu 'yan cikin jam'iyyar gwamnati. Wannan abu ya yi mana daɗi, kuma muna fatan cewa 'yan siyasar mu wannan zai zama izina a gare su, za su fito su nemi jama'a yanda wa'ancan mutane suka nemi jama'a, domin idan kana da jama'a ko da baka da gwamnati, wannan ta tabbatar cewa shari'a za ta baka dama ko kuma za ka samu abin da kake so ka samu.
Wasu za su iya cewa kana murna kenan da faɗuwar jam'iyyar.
Eh to, ko baka yi murna ba dai, ba za ka hana mu faɗa cewa a'a, abin da aka yi a ɓangaren shari'a an yi daidai ba, domin mu a baya mun yi tunanin cewa jam'iyyar mu za ta yi nasara, kuma ga abin da Allah ya canja shi. Saboda haka ɓangaren shari'ar da aka bawa dama mu shine abin murna mu, ba faɗuwar ce abin murna mu ba, a an bawa shari'a, ɓangaren shari'a dama, kuma dama su wa'annan shugabannin na ƙasa muna da kyakkyawan zato da yaƙini akan cewa za su kwatanta gaskiya, kuma haƙiƙa wannan abin da ya yi mun zaɓe su da kyakkyawan yaƙini, kuma sun tabbatar mana da yaƙinin mu ya zama gaskiya, domin sun bawa ɓangaren shari'a, kuma musamman ɓangaren rashawan nan, sun nuna wa al'ummar Najeriya cewa daga suke, domin akwai ministan da aka naɗa shi bai kai wata 7 ba, kuma gashi an cire shi, kuma har ana tunanin cewa za a mai da gurbin sa. Wannan alamu ne na cewa Najeriya ta shigo setin da ya kamata a ce al'umma sun fito sun yaba, kuma an ci gaba da addu'o'i na alkhairi. Kuma 'yan siyasar mu muna ƙara jan hankalin su cewa su fito su nemi jama'a both side, daga kowanne irin jam'iyya kake. Idan ka nemi jam'iyya, ka nemi matasa ko kuma ka nemi masu zaɓe, to gwamnati ba za ta ƙwace maka ƙuri'a ba, kamar yadda ya faru a Kano, kamar yadda ya faru a Jos, kamar yadda ya faru a Zamfara da sauran gurare da muka gani. Saboda haka muna yaba wannan gwamnati da babbar murya, kuma muna fatan cewa Allah ya saka da alkhairi, kuma su wa'annan mutanen da suka yi nasara zai zama izina a gunsu, su ma wa'annan suka yi rahin nasara zai zama izina a gunsu, domin kowa ya fito a ci da ƙasar mu gaba ɗaya.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Barista Baffa Alhassan guda ne cikin masana shari'a kuma tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta jihar Jigawa, ya ce tabbas an samu ci gaba a ɓangaren shari'ar. To amma fa har yanzu akwai lama, musamman ma idan aka kalli shari'ar kujerar gwamnan Kano da aka biyowa Abba Kabir nasara, domin kuwa ya ce har yanzu akwai ƙura.
Ba za a iya cewa babu ya matsaloli nan da can ba, kamar yadda ka faɗa cewa matsala ta ainihin jinkiri na shari'a ko matsala ta nuna bambanci ko matsala ta karɓar na goro, ba za ka iya cewa 100% wannan babu shi a harkar shari'a ba, kamar yadda duka sauran abubuwa ba ka rasa su ba. To amma dai daga doron da aka taho da kuma halin da ake ciki a yanzu, za ka iya cewa gaskiya ainihin abubuwa sun canza a ƙasar nan sosai, kuma musamman ma muna a jihar Jigawa za mu iya cewa alhamdulillahi, gaskiya kafin yanzu ka samu jiha wacce take kiyayewa da ainihin haƙoƙin shari'a kamar jihar Jigawa, wallahi tallahi sai ka yi bincike mai tsanani za ka iya samu. Idan muka kalli kuma matsalolin da shari'o'in kai da suka shafi zaɓe, za mu iya cewa shari'o'in da aka yi na zaɓe kwanan nan, musamman na jihar Kano da ya ɗauki hankali, jihar Zamfara da sauran jihohi, al'umma sun ji daɗi kuma sun yaba ganin cewa kotun koli ta yi hukunci wanda za a iya cewa ya daɗaɗa wasu mutane, wasu kuma mutanen da suke tunda abu ne na siyasa, wani kuma wasu kuma ba su ji daɗi ba. To amma mu za mu kalli abin ne a kan harkokin da ya shafi shari'a. Kotun koli akwai matsaloli da yawa da muke ta sa ran mu ga cewa kotun koli ta yi hukunci a kansu, kamar misali abin da ya shafi ainihin wane ne ɗan jam'iyya da kuma abin da ya shafi ka'idojin zaɓe da hukumar zaɓe take yi wa take tsarawa kanta, electoral guidelines kenan. Za mu iya mu a matsayin na masana mu iya cewa hukunci ya yi, amma fa akwai ƙura a ciki. Me ƙura a ciki a nan shine yanzu misali ƙuri'un da a shari'ar da aka yi ta jihar Kano na zaɓen gwamna kenan. Ita hukumar zaɓe ta yawa kanta ƙa'idoji cewa ma'aikatanta duk ƙuri'a a yi mata stamp, a yi mata signature, a cikin ta sa mata kwanan wata, domin kaucewa mai magudi na ganin cewa an shigo da ƙuri'ar da ba ya kamata ba, ko kuma wanda ya kamata ya ba da ƙuri'an nan a dangwala ta shine ainihin presiding officer kuma ya sa hannu a ciki, ya mai stampi na INEC ya sa a ciki. To amma a yanzu kotun koli ta yi hukunci cewa tun da wannan ƙuri'u ɗin INEC ta ce ta yarda da su ta yi zaɓe a waɗannan guraren da aka yi zaɓe, wannan ba zai hana a soke wannan zaɓen ba. To kaga wannan wata matsala ce zai zama da cewa to INEC tana wa kanta dokoki, amma kuma tana bijire ma wannan dokokin, kuma ta zo ta sha a in an je kotu kenan. To kaga wannan zai zama da cewa nan gaba da idan ba a yi gyara ba, to zaɓuɓɓukan da za a yi nan gaba INEC za ta fada ka'idoji, mutane za su iya bijire wannan ka'idojin nata ba tare kuma da an samu consequence, wato sakamako ko ainihin punishment, penalty na yin wannan abin da aka yi ba. To da haka wannan aikin yanzu ya rataya kuma ga National Assembly, wacce ta ce take majalisar dokoki ta ƙasa, da ta yi doka, wato ta yi wa ainihin Electoral Act, dokokin zaɓenmu na ƙasa, gyaran fuska, domin ya zama da cewa duk abubuwan da aka san da cewa zai ba da ainihin inganci da sahihanci ga duka zaɓuɓɓukan da ake yi a wannan ƙasa tamu, to ya zama da cewa an masa doka ta ya zama da cewa in an bijire masa za a samu sakamako na bijire masa ɗin nan, wanda muna ganin cewa idan an yi wannan to zai ƙara inganta dimokuraɗiyya, zai ƙara sai hanci na zaɓuɓɓukan da ainihin ita hukumar zaɓe take.
Ya kuma ƙara da jaddada matakan da ya kamata a ɗauka matuƙar dai ana so a saita ɓangaren shari'ar, ciki har da tabbatarwa da fannin 'yancin cin gashin kansa.
Da muka sha faɗa shine dama a ba ɓangaren shari'a yanci, cikakken yancin gashin kai. Daman kundin tsarin mulki ya riga ya faɗa cewa ita ɓangaren shari'a dama mai zaman kansa ne, ba a so a samu kowane ɓangare ko na zartarwa ko na dokoki yana katsalanda a harkar shari'a, domin ita harkar shari'a harka ce zamana cewa ita take raba gardama tsakanin gwamnati da al'umma.
Da kanun al'umma a junansu da kuma hukumomi a junansu. To an kunga kenan wani abu ne zama na cewa ya kamata a yi gyara a bata cikakken 'yancin kai. Sannan kuma ya kamata gaskiya gaskiya ya zama wajibi a gyara welfare na alƙalanmu, wato ainihin walwalarsu. A yanzu za ka iya cewa abin da alƙalai suke ɗauka a matsayin albashi bai taka kara ya karya ba. Rabon da a ce an musu gyaran albashi magana ake shekaru 10, musamman alƙalanmu da muke kira judicial officers, wato abin da ya shafi alƙalanmu na high court, shari'a court appeal zuwa sama. So to kaga balle su kuma magistrate, wato da shari'a court alƙalin da muke da su, su ma albashin nan nasu ba wani abu ne da ya zama da cewa zai ishe su a ce su kula da rayuwarsu ba. Kuma tun da su alƙalai an taƙaita cewa ba za su yi kasuwanci ba, ba za su yi wasu mu'amaloli na neman kuɗi ba in ba aikin noma ba, sai aikin su na shari'a. To kun ga ya kamata a ce an kula da ainihin bukatunsu na yau da gobe, tunda su ma mutane ne kamar mu, domin wannan zai iya ainihin jawo ainihin abin da yake jan hankalin mutane ga ainihin fadawa tarkon yin abubuwan da suke bai dace ba.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Dangane da wannan batu ne muka tuntuɓi daraktan hulɗa da jama'a na kotunan jihar Jigawa, Abbas Rufai Wangara. Ya yi mana tsokaci kan irin ƙoƙari da tagomashi da fannin ya samu wajen tsabtace lamuran shari'ar. Har ma ya ce abu ne mawuyaci a samu matsalar karɓar na goro ko kuma aikata wata badakala a nan jihar Jigawa.
Maganar karɓar na goro ko wani abu, gaskiyar magana a nan Jigawa, kusan inda muke magana da kai kuma inda muke tafiyar da ayyukanmu, wannan wani abu ne da ba za mu ce eh ko a'a ba, saboda abin da ya faru shine cewa mun tabbatar akwai kyakkyawan tsari wajen tafiyar da aiki a jihar Jigawa, kuma yadda ake tafiyar da harkokin shari'a din a cikin kotunan mu ana yin bakin gwargwadon abin da za a iya yi na adalci din ƙwarai da gaske. Kuma duk da dai ba a tare an zama ɗaya ba, to amma dai abin da nake tabbatar maka cewa ana samun kashi 95 na adalcin da ake buƙata wajen tafiyar da harkokin shari'a ɗin nan. Kuma kamar irin wannan abubuwan da kake magana, mutane ba sa zuwa suna faɗar ƙorafi idan sun bar ko sun karko makamantan irin wannan. Wanda akwai ɓangarori daban-daban da suke karɓar ƙorafe-ƙorafen makaraya domin abu musu kadu kuma a nemi adalcin da ake buƙata ta fuskar shari'a. To saboda haka babu dalili mutum ba shari'a yake a gaban alkali ba, kuma mutum in ma akwai na goro da ake magana din, shi wanne bayar shi bai zo ya ce ya bayar, kuma shi wanne kira ba a ci ba dai a tabbatar da abin, kawai maganganu ne irin na mutane. To kaga wannan ba abin la'akari ba ne da za a ki mana tambaya ko muke amsa ta irin ta wannan kafofin yaɗa labaru, domin akwai hanyoyi da ake bi cewa idan ana tafiyar da shari'ar ka baka gamsu ba, kana da iko ka ce wannan kotu ba za ta yi maka adalci ba, a komar da kai wannan kotu a ci gaba da shari'a. Ko kuma a'a, idan har aka ce mutum kana gaban kotu ana shari'a aka ce ka ba da na goro, akwai inda za ka je ka rubuta ka kai korafinka cewa gashi gashi wannan alƙali ko wannan kotu ko wannan mutum ya ce in ba da ma'aikacin kotu in ba da na goro kafin a yi min shari'a. Sai ka rubuta a rubuce ka kawo shaidu da hujjojinka. To saboda haka akwai kwamiti da aka kafa a hukumar shari'a wanda kuma manyan alƙalai suke shugabantar wannan kwamiti din tare da mambobi, ake zuwa a kirawo duk wani ma'aikatan shari'a a zauna da wanda suke da korafi ɗin nan, a bai a tantance a gano inda gaskiyar lamari yake, wanda kuma yake da gaskiya a bashi gaskiyarsa, wanda bai da gaskiya kuma a hukunta shi. So saboda haka in Allah ya yarda mu a nan jihar Jigawa ana ƙoƙarin wajen tsarkakewa ayyuka irin na kotuna kamar yadda ake gani a faɗin jihar nan ƙwarai da gaske. To ala kulli halin kuma ita shari'a nan da kake gani ana yin ta wato kusan hanya ce ta maslaha da daidaito da ake bi domin a baiwa mai gaskiya gaskiyarsa, kuma shi wanda bashi da gaskiya a ci to baka da gaskiya. Kuma idan bai gamsu ba daga wannan kotu da aka yi, to sai kuma wato tsarin ya ce to zaka iya tafiya gaba, ita ma gaba akwai gaba don matakan kotuna kala-kala ga sunan har aka yi kotun koli. To kuma gaskiyar magana shine cewa kamar ɗabi'a ce ta ɗan adam, Wani idan an tafiyar da shari'a, an yi hukunci, kuma hukunci bai masa daɗi ba, dole zai fito yake gunaguni yana ƙorafi, duk da kuma irin wannan damar da aka ba shi cewa zai iya ɗaukaka ƙara. Wani kuma wanda shi ta mai daɗi aka bi ya gabatar da hujjojinsa kuma kotu ta gamsu da hujjojinsa ta ba shi nasara, to kaga shi kamar dole ɗabi'a ce ta adam ya bayyana farin cikinsa kan nasarar da ya samu.
Ya kuma ƙara da cewa al'umma su kansu shaida ne kan irin ayyukan da kotunan ke yi bisa tsari da ƙa'ida game da baiwa kowa damarsa, lamarin da ya sa mutane ke tururuwa zuwa kotunan da zarar an danne musu haƙƙinsu, da ma dai sauran ci gaban da ake samu a jihar Jigawa da kuma ƙasa baki ɗaya.
Alhamdulillahi, mutane ƙwarai da gaske suna sake samun ilimi da fahimtar yadda ayyukan shari'a yake tafiya yanzu, kuma mutane suna sake samun ilimi. Kuma har kullum idan aka ce kotu tana tafiyar da shari'a kuma ta zartar da abin da ta zartar a karan farko, saboda haka ba ita ce mataki kamar na ƙarshe ba, saboda haka za a iya tafiya gaba, su ma kotun gaba za ta zartar da abin ta zartar zuwa har kotun koli. To saboda haka mai yiwuwa in ka samu nasara a nan, gobe kuma a waccan kotun ka baka samu nasara ba, kuma gaba in ka samu nasara a wannan, za ga in ka je waccan baka samu nasara ba, bisa duka hujjoji da suke bayyana a gaban irin waɗannan kotuna. To saboda haka abin farin ciki da a yanzu mutane sun fahimci cewa kotuna na aiki a bisa ƙa'ida, suna aiki da adalci, kuma bayan nan duka ana bawa kowa damarsa wanda yake gaban kotu ko yake gaban alkali domin a bi masa hakkinsa. So saboda haka kuma kusan mutane yanzu sun yarda duk abin da ya faru suna tahowa kotu domin su ga cewa an nema musu adalcin da ake buƙata ko an bi musu hakkinsu ga irin abin da suke takaddama a kai a ɓangarorin masu takaddama da juna a al'amura na rayuwa. So saboda haka wannan ci gaba ne ƙwarai da gaske, kuma yanzu kotunan suna tafiya da zamani, kuma duk abin da ake tafiyar da shi a kotuna yanzu a buɗe yake, don in kana Jigawa ana shari'a kana Legas, saboda kana Legas kana sanin me kotun Jigawa take ciki sakamakon irin wannan wato kafofin yaɗa labaru na zamani da muke da su. Saboda haka ana shari'a a Abuja, kana nan Dutse, kana sanin me yake tafiya. Wannan ci gaba ne a sakamakon da ba za ka sani ba in ba a garin kake ko a kotun kake zaune kake sauraron me yake faruwa ba. Kuma lauyoyi suna bakin ƙoƙari a wajen yi wa cikakkun bayanai ga al'umma kan yadda ake tafiyar da waɗannan shari'u ɗin. Ko bayan nan masana shari'a suna shiga kafofin labaru suna ba da sharshi yadda kotuna suke tafiyar da ayyukansu da yadda su kansu lauyoyi suke gabatar da shari'unsu a irin waɗannan kotuna. Kaga duk wannan ci gaba aka samu, banda ku irin ku kafafen yaɗa labarai da kuke ƙoƙari wajen bayyana wa duniya irin yadda kotunan suke tafiyar da ayyukansu, ba kamar a baya ba da ake da ƙarancin kafofin yaɗa labaru ɗin. To saboda kaga kenan ko ina kake yanzu babu abin da yake a ɓoye, kuma komai ana yin sa a buɗe. Saboda haka kuma ana jin yadda ake tafiyar da shari'u ɗin nan, kuma ana ga yadda ake shigar da shari'ar har zuwa lokacin da ake jin shari'a, har zuwa lokacin da ake yanke hukunci. To saboda haka wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne da ake samu yanzu a faɗin ƙasar nan da ma kuma nan jihar tamu ta Jigawa.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Al'ummar ƙasar nan da yana fatan cewa ɓangaren shari'a zai ci gaba da ɗaukar matakan da suka dace domin kaucewa duk wani lamari da ka iya haifar da shakka da zai shafi kimarsa da kuma tabbatar da adalcin da ake tsammani daga gare shi a kodayaushe. Masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin wannan shiri na Gane Mini Hanya, sai kuma a mako na gaba inda za mu sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. A madadin dukkanin abokan aiki da kuma jagoran shirin Aminu Umar Shajo, Shamsu da Abdullahi da na gabatar ke muku fatan alkhairi daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Waiwaye, waiwaye, siyasar ƙasar mu nufina, kiblar mu ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa.